Be successful in the line of business. Idan kana so ka yi nasara a hanyar kasuwancinka, remember this golden rule. Ka dinga yawan kawo wannan tunanin a cikin zuciyanka. To get something you never had. Samun wani abin da baka taɓa samu ba a rayuwa, you need to do something you have never done. Ya kamata ka yi wani abin da baka taɓa yin irin shi ba. If you do what every other person do, idan kana yin kaman abin da kowa da kowa ne ke yi, you end up being like every other person. Sai ka ƙare ka zama kaman koma waye da kowa, ma'ana kai da kowa ma babu bambanci. Ordinary keep you where you are. Idan kana yin abu yadda kowa da kowa yake yi, yana ajiye ka ne a yadda kake. Extraordinary takes you places people most think of. Idan kuma kana yin abu gagara koyo, ma'ana kana yin wani abun da da yawa daga cikin mutane ba sa yi, kasuwanci ne kake yi, baka ha'inci a cikin kasuwancinka, baka amaja. Idan kana kawo motoci ne kana sayarwa, motocinka ainihin daga kamfani ne masu great quality. Idan kana kawo kaya ne, kayanka high grade ne. Idan ka kawo kaya, cikin kayanka babu ha'inci. Idan shanu kake sayarwa ko kuma dabbobi, abin da kake kawowa masu inganci ne, masu nagarta. Idan ɗinki kake yi, ɗinkinka masu kyau ne, masu shiga rai. Duk wani abin da kake yi ya kasance naka gagara koyo ne, to wannan abin sai ya ɗauke ka ya kai ka wani matsayin da da yawa daga cikin mutane sai dai su dinga mafarkin zuwa wannan wurin. Try to be an extraordinary person. Ka yi ƙoƙari ka ga ka zama gagara misali, ma'ana mutumin da ba a iya kwaikwayon abin da yake yi na gurin nagarta, na gurin gaskiya da kuma jajircewa. So a business ana buƙatan discipline. Shi discipline shine ka koyar ma jikinka waɗansu abubuwan da kai baka so ka yi, amma saboda ka haɓaka kasuwancinka sai ka yi ƙoƙari kana yi. Idan ana cin kasuwa da safe ne, sai ka yi ƙoƙari kana zuwa wannan kasuwan da safe kowane lokaci akai-akai. Ba dole bane za ka yi kuɗi akan wannan lokaci, amma with time, lokaci zai baka dama ka ga ka kere sauran mutane da suke laziness, ma'ana suke kasala a cikin ayyukansu, sai ka zamto gwanki, ma'ana ka zama a gagara koyo ko kuma ka zama extraordinary someone, ka zamto successful kenan, sai ka zamto mutum mai nasara. Ni ne dan uwa Aliyu Yuwanu wanda yake kara mana turanci a yau da kullum. Kuma kar ku manta, wannan shine zauren mu koyi turanci. Idan ka amfana da wannan bidiyon, ka hit mana thumbs up, ma'ana ka like wannan bidiyo. Kar ka manta ka share wannan bidiyo saboda yan uwa su samu wannan content wanda kai ma kake gani. Sa'an nan kuma ka following wannan page ɗin saboda samun educative content ire-iren wannan. Sai mu sake haɗuwa a wani bidiyo. Bye bye.